Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Bauchi na da tasiri a cikin tarihi. Bauchi ta cika, yanzu kuma ta batse da Alkhair Pharmacy and Store.
Wuri ɗaya da za ku yi wa zuwa ɗaya a lokaci ɗaya ku gama dukkan siyayyar.
Farawa da lafiya uwar jiki, Alkhair Pharmacy na ɗauke da ingantattun magunguna masu rahusa. Sannan ina mai tabbatar muku duk wani magani da likita zai rubuta muku a same shi a Alkhair Pharmacy. Sannan muna ba da free health consultations inda ƙwararru za su duba ku domin gano abin da yake damu.
Kayan provision nan ne ƙarshe da sauƙi nan ne ƙarshe. Kayan sawa na maza da na mata masu inganci waɗanda ake yayi masu sauƙi fiye da yadda kuke tunani.
Kayan electronics a nan, ƙura a daka da kuma quality ga kuma sauƙi.
Ga kayan kicin kala-kala da ma wa'inda kuka sani da ma wa'inda kuke jin labarinsu. Ga kuma sauƙi wanda ba za ku taɓa samun sauƙin na a ko'ina ba idan ba nan ba.
Wa'inda suke Bauchi da kewaye da kuma wa'inda suke zuwa ziyara Bauchi, an tanada muku wurin zuwa shopping.
Ku zo ku basa capacity, ku yi shopping cikin mutunci ana nuna muku karamci.
An gina Alkhairi Pharmacy and Store a area mai kyau da tsaro da samar muku aminci. Ebo 'yan gida duka a zo a ƙura a daka.
Alkhair Pharmacy and Store na nan a lamba C12 Coffee Street da ke jihar Bauchi. Ku shiga da izza don ku aka yi.
Ina
Alhaji, lafiya? Idan muka zuba maka abinci sai ka ci ka rage. Kuma yanzu na ka zage sai faman ci kake yi.
Ai dama tun da ya raina mu dole ya haka.
Wannan girki na musamman ne. Yaya?
Kaga ya ɗiban min abinci.
Da daɗi? To wannan ba a ƙara mun ba?
Kai, a ƙaro ma surika ce fa.
Yar uwa, zo mana. Me sirrin wannan abincin naki?
Ran da za a kawo ni gidan aure na.
Tun da kika taso, tun kina ƙuruciyarki har yau da Allah zai raba mu da ke, baki taɓa min wani abu na ɓacin rai ba, sai da akwai wani sirri ƙwaya ɗaya, ki riƙe shi da kyau. Sirrin zaman lafiya shine
Spices. Muna gabatar muku da Dahir Spices, ingantaccen sinadarin ɗanɗano da babu irin shi.
Ba ni guda ɗaya.
Kai! Shiga Alhaji. Alhaji, kai da ba girki ba, me ya kai ka ɗauka kuma wannan?
Ai ni yanzu a kasuwa ma ko hura aka dama mu, to sai na danka na barbaɗa don hurar ta daɗi.
Dahir Spice, duniyar ɗanɗano.
Amarya, amaryar lalle, amarya.
Assalamu alaikum.
Wa alaika salam, masoyina. Zauna.
Gani.
Daman na kira ka ne ka ɗibi kayan da aka ɗinka maka.
Kaya kuma?
Kayanka ne, ni na sa aka ɗinka maka saboda gobe za ka zama ango na uku.
Angwanci na uku?
Kar ka damu, kar dai ka ce min ka manta gobe ɗaurin auren mu.
Amma ina ganin ya kamata a ce ki bari mu settling tukunna, komai ya daidaita kafin mu ci gaba da magana.
Please Haidar, ka bar wannan maganar. Gobe ne ɗaurin auren mu kuma babu abin da zai canja haka. Mun yi alkawari da kai na farko, na baka kuɗi aka ƙwace, na ƙara maka wasu. Me yasa ni ba za ka cika min muradina ba?
Haka ne.
Amma me yasa to ni na burin ba zai cika ba?
Ki haƙuri. Zan cika miki burinki. Ki haƙuri.
Kaga, na kira ka ne domin in gaya maka gobe za a ɗaura mana aure, babu makawa. Daman na kira ka ne akan ka bani lambar waliyanka in haɗa su da waliyai na su fara magana tun yau.
Amaryar lalle.
Amarya, amaryar lalle, amarya.
Amaryar lalle, sannan amaryar lalle, amaryar lalle, kun ganta amaryar lalle ce, amarya.
Amaryar lalle, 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 amaryar lalle, lalle, lalle.
Ba wanda ba na so, amma mai sona shi na fi so. Yau gana tarkon so, na kamu dalilin so. Na so ta so ni, yarda ta bani, har gida ta kai ni ta ce zo mu yi aure.
Amaryar lalle, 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 amaryar lalle, lalle, lalle.
Ina cikin alkhairi.
Ni ma ina cikin alkhairi.
Dumu dumu na gode Allah tari.
Dan shi ne guda da baya gori. Me cire na a haushi, zantuka masu taushi.
Ina ganin idan jinkiri zai sa alkawari ya kyau, hakan ba matsala ba ne.
Matsala ne Haidar, matsala ne. Tabbas matsala ne. Domin komai na rayuwata na ɗora shi ne akan lokaci.
Ai ina ganin da a rasa gaba ɗaya, gwara a samu bayan ɗan jinkiri kaɗan.
Haidar, ba zan taɓa rasa abin da nake so ba. Kana nufin duk abin da na kashe maka na yi shi a banza?
Ba haka nake nufi ba. Ban ɗauka miki alkawari da niyyar yaudara ba, kuma tabbas zan cika.
Me kake so?
Ina so ne ki bani dama domin ne magana da waliyaina. In yi so sai in haɗa ku a yi magana. Saboda yanzu maganar da nake yi da ke ba su san da maganar ba. Saboda ba na so a samu matsala.
Daman baka gaya musu ba?
Abubuwa ne suka sha kaina, amma dai yanzu na samu kaina.
Kamar magana ta ƙarshe.
Amaryar lalle, sannan amaryar lalle, amaryar lalle, kun ganta amaryar lalle ce, amarya.
Amaryar lalle, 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 amaryar lalle, lalle, lalle.
Ba wanda ba na so, amma mai sona shi na fi so. Yau gana tarkon so, na kamu dalilin so. Na so ta so ni, yarda ta bani, har gida ta kai ni ta ce.
Aha, yawa ana ta kiran wayar ki ba kya kusa.
Oh. Hello?
Hello?
Kin garaso inda na kwatanta miki?
Eh, na zo.
Ok, kin ga wani white gate?
Eh, ina ƙofar gidan.
Ok, to ki tsaya a gurin.
To shikenan, amma ki fito saboda akwai kaya.
Akwai kaya? Ok, to ga nan zuwa.
To.
To ko in zo ne akwai abin da zan taya ki?
Ta ce akwai kaya, ban dai san yawansu ba. Za ki iya zuwa mu je.
Ba zan ji tausayin kowa ba wallahi, sai dai kowa ya mutu.
A fannin so ƙauna ke Zaɓina mabuɗin sirrina, ƙofa na kulle da ni da amaryar lalle amarya.
Mara'atu saliha zan zamo.
Ba alun salihun ni zan zamo.
Zan yi haƙuri sosai wane damo.
Ba faɗa da ni da ke sai lallamo.
Zan cire kunya wajen yi ma biyayya, tsantsar soyayya ya zama dole. Kowa ya kira ka da ɗalele.
Sannu da zuwa.
Tana gaishe ki.
Kunne kika fi ni ne?
Dan Allah ki yi haƙuri. Na ce mata ta zo ta raka ni ne saboda na yi tunanin ko kayan yana da yawa ne.
An gaya miki kishiya ƙawa ce? Ye?
Ki yi haƙuri, ba da wata manufa ni ma na zo ba.
Ke! In kika ƙara min magana zan tsinka miki mari. Ki dube ni da kyau, kin san ban da mutunci.
Tsawon wani lokaci zan baka?
Ina so ki bani koda zuwa jibi.
Ba zai yiwu ba, ya min nisa.
Ina so ne mu bi komai a hankali.
Ba haka muka yi da kai ba, Haidar.
Amma fa kin ga shi gaggawa fa aikin shaiɗan ne.
Jinkiri na kawo asara. Ba ni kuma da lokacin ɓatawa kamar yadda na gaya maka.
To zuwa gobe fa?
Me yasa ba za a yi yau ba?
Eh, saboda ina so ne in bi a hankali saboda in shawo kansu.
Na baka zuwa gobe da safe.
Shikenan, na yarda.
Ina maka fatan nasara.
Na gode. Amma ki haƙuri.
Baka buƙatar bani haƙuri. Kawai dai mu yi ƙoƙari mu gama.
Insha Allah.
Ki haƙuri don Allah, duk fa ba abin faɗa ba ne.
Da ike baki da hankali ba? Saken da Allah.
Fatima, na shiga sai kin shigo.
To don Allah ki haƙuri.
Kishiyar kike bawa haƙuri ko? Wato ga uwarki ta mata laifi ko? To na fasa shiga gidan. Ba zan shiga gidan ba, bari in koma inda na fito.
Ki haƙuri da Allah. Muna zaune ne shine nace ta zo ta raka ni in zo. Ko kayan suna da yawa sai ta taimaka min.
To bari ki jin gaya miki Fatima, kishiya ba a ba haɗa kai ba ce. Idan ma za ki haɗa kai da kishiya, ba da irin wannan kucakan kishiyar taki ba. Saboda arzikinki ya fi ƙarfin wannan kucakan kishiyar taki.
To ni dai mu shiga dan Allah, ki haƙuri. Ki haƙuri.
Mu je. Ah.
Allah na gode maka. Nan da ɗan wani lokaci kaɗan zan ji labari mai daɗi, su kuma a gurinsu mummuna.
La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Gida na kishiyoyi, baka san me aka barbada ba sai da addu'a.
Dan Allah man fara ki daina wannan maganan dan Allah. Yanzu babu wannan a tsakaninmu, mun zama ɗaya duka wallahi.
Ke daman kina son gaskiya ne?
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Kai a gidan ne?
Eh wallahi. Mami ce ta zo.
Barka.
Mami, ana gaishe ki.
Mun kwana lafiya?
Kai ma mara gaskiya ka kwana lafiya bare ni?
Allah ya huci zuciyarki.
Haba Mami, me yasa zaki masa haka? Mijina ne fa, ba zan ji daɗi ba wallahi.
Sai dai fa ki duk abin da zaki, amma sai na faɗi gaskiya.
Shikenan, ina dai zuwa ne.
Ki fi ruwa gudu. Banda kaskanci irin na Fatima. Yaya ma za a yi mu haɗa jini da wa'annan mutanen da ba su kai ba? Ko uban wa ma ya bashi wannan gidan, oho.
Amarya, amaryar lalle, amarya.
Lokacin da na gama secondary school, na samu A1 akan kowane subject. Tun daga lokacin, shi yasa na saba da zaɓar abu mafi kyau. Abinci sai A1, sutura ma sai A1, idan ma zan yi mu'amala sai dai da A1. Sai na haɗu da A1 Data, tushen sadarwa. A nan ne na ƙara tabbatar cewa A1 shine na gaske. Sauƙin data A1, saurin data A1, ingancin data A1, gamsuwan kwastoma ma A1. A1 a kowane mataki. Tsarin sauƙin manhajar A1 Data yana da sauƙi. Ka shiga Play Store ko kuma Apple Store, ka je kan search bar, ka rubuta A1 Data, a nan za ka iya sauke app ɗin. Ka zaɓi Continue with Google ko kuma ka yi rajista da username ɗinka, lambar waya, adireshi da kuma password. Sai ka sa kuɗi cikin asusun da A1 Data suka baka, sai ka sai data cikin mintuna. Da A1 Data za ka mori sauƙi, sauri da kuma inganci duk a wuri ɗaya. Shiga Google Store ko Apple Store ka sauke manhajar A1 Data yanzu. Za ku iya biyan kowace irin bill daga cikin app ɗinmu, NEPA bill, GoTV, DSTV, har da StarTime. Kuma za ku iya siyan pin ɗin WAEC da NECO har da NABTEB duk a ciki. A A1 Data, tushen sadarwa, ku rayu a matakin A1. Idan ma ka yi rajista ko da baka da data, za ka iya amfani da USSD code ɗinmu.
A1 Data, tushen sadarwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kai haƙuri fa.
Babu komai. Kar ki damu.
A'a, ai kai zan ce wa kar ka damu, saboda ni already na santa da mitar ta.
Haka ne, amma duk waɗannan abubuwan da suka faruwa ni ne na jawo.
A'a, ka daina faɗan haka, a hankali komai zai wuce insha Allah.
In Allah ya yarda. Ba mu da wani abu da za mu bata na ci ko na sha haka?
Kai ma ai ka san ko na kai mata ba ci za ta yi ba.
Haka ne. Amma da ta zarge mu da laifin ruwa, ai gwanda mu bata koda ba za ta ci ba.
To shikenan, zan yi yadda ka ce.
Yawwa 'yar albarka.
Bara na je.
Ni ma zan zo in fita yanzu.
To shikenan, babu damuwa, idan akwai wani abu zan kira ka waya.
To shikenan.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
San da aiki.
Yauwa. Sannu.
Dan Allah ki haƙuri da abin da ya faru ɗazu.
A'a, ba ke kan kaki damu, ni kan ai hatuni na mance, ya wuce ai.
To dan Allah ki haƙuri, wallahi ban ji daɗi ba kuma bana goyon bayan ta.
Wallahi ba komai, ba komai. Yanzu to me zaki bata ne? Ga dai abinci bai kammala ba.
Wallahi ni ma abin da ya kawo ni kicin ɗin kenan.
To ko za ki fara haɗa mata ruwan zafi sai ki kai mata ko?
Ok, to babu damuwa.
Matsiyaci. Hai.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Sanda ƙoƙari.
Yawwa.
To ya aikin?
Na kusa kammalawa.
Masha Allah, to ni dai ina ga zan zo in fita.
Ya za a yi ka fita baka tsaya ka ci abinci ba bayan na faɗa maka na kusa kammalawa?
Haka ne gaskiya, amma ina ɗan sauri, sai dai ba daɗewa zan yi ba, yanzu zan dawo insha Allah.
To shikenan, a dawo lafiya.
Allah ya sa. Akwai wani abu da yake buƙata?
Abin da nake buƙata ba gashi nan a zaune a gabana ba.
Na gode da soyayyarki.
A'a, ni gaskiya ba godiya nake buƙata ba.
To me yake buƙata?
Kulawarka da soyayyarka.
In dai wannan ne, ai kin riga kin same shi. Na miki alƙawari zan baki kulawa, zan baki soyayya, zan baki farin ciki, zan baki dukkan wani abin da kike buƙata.
To Allah ya tabbatar da haka.
Amin masoyiyata. To shikenan.
To na gode, a dawo lafiya.
Ya Allah ya sa.
Bye bye.
Abokina.
Na'am.
Ya na ji kayi shiru?
Ai ba ni da abin faɗa ne.
To. Amma kana ga kamar nan da minti nawa za mu ƙarasa wannan garin?
Gaskiya ban san takamaimai ba, amma na san ba zai wuce nan da awa 1 ba.
Iyayen nashi sun san ka ne?
Iyayen shi ba su san ni ba, amma ni na san su.
Ai babu ma matsala, ai dai dole sun san ɗansu ai.
A ɗansu sun san shi, farin sani kuwa.
Hakan ya wadatar da mu.
Zan so ka yi rashin mutunci, ka ƙi jin magiya, ka ƙi haƙuri. Ka hana su sakat su gigita sosai.
Amma me yasa kake so na yi haka?
Saboda idan kai laku-laku ba za su taɓa ɗauka abin da muhimmanci ba.
Haka ne.
Ai haka ɗin ne kam, don mutane sun fi son a yi masa abu wuta-wuta.
To amma abokina, an zan tambaye ka, me yasa kake fatan abokinka ya shiga irin wannan ibtila'in masifa haka?
Ba haka nake so ba. Shi ne ya jawo ma kanshi haka. Ka san Hausa sun ce duk tsuntsun je ja ruwa, shi ruwa kan doka.
Amma a addinance da al'adance ba haka aboki ya kamata ya zama ba. Ya kamata aboki ya zama mutumin da zai rufa wa abokinsa asiri a kowane lokaci.
To yanzu kana nufin ba ka son taimakon da zan ma kenan?
A'a, ni ka kyauta min ƙwarai da gaske da abin da ka yi min. Amma dai gani nake abin yana ban mamaki, kamar abin dai gaskiya yana ban mamaki.
Ni gaskiya nake ma aiki ba abota ba.
Kuma haka ne, wannan hali ne mai kyau.
Yawwa oga.
Mun kusa isowa kuwa?
Eh, mu ci gaba da tafiya, idan muka zo kwanar da za mu shiga zan faɗa maka.
Allah ya kai mu lafiya.
Amin amin.
Amaryar lalle, amaryar lalle. Amaryar lalle, amaryar lalle.
Meye wannan?
Shayi ne na kawo miki.
Bana buƙata.
Ayya, to na ga aikin taho daga nesa ne shi yasa.
Da na taho daga nesa ca aka yi miki na zo da yunwa?
A'a. Na kawo miki ne wannan a matsayina na ƙanwarki.
Ke kanki kin san na fi ƙarfin in ci abinci a wannan matsiyacin gidan.
Kyautatawa ce fa kawai.
Kyautatawa? Da talaka da mai kuɗi wa zai kyautatawa wani? Iyakacinmu da talakawa mu sa su aiki kuma mu biya su.
Ni ce fa na kawo miki wannan a matsayina na ƙanwarki.
Bana buƙata. A hanya nake ma ni.
Don Allah ki zauna mu tattauna.
Baki so mu tattauna ba ne. Ni ba 'yar uwarki bace, ga 'yar uwarki can. Na ga yanzu har wani washe mata baki kike.
To yanzu Momin Farra so kike ki zo ki same mu muna dambe?
Da hakan ma na tarar da zan fi kowa farin ciki.
Wannan auren fa kaddara ce.
Allah ya tsine ma wannan kaddara. Inda kina da hankali da kin tsige igiyar wannan auren.
Wani auren zan tsige? Auren nawa? A'a wallahi, ni Momin Farra ina son mijina, kan mu zo wannan gurin don Allah.
Ni zan tafi.
To mu je in raka ki.
Amaryar lalle, amaryar lalle. Amaryar lalle, amaryar lalle.
Gaskiya ni ba zan ci abinci da su ba.
Me yasa?
Gani bare an ware ni a nan, su kuma suna can a haɗe a guri mai kyau.
Haba Mariya, ai babu gurin da za a sa mutum uku ne, shi sa kika zama a nan. In ba haka ba me zai sa a ware ki?
Ni kun bare sai aka ware ni a nan ko?
Ke fa ba bare ba ce, da ke da su matsayin ku ɗaya. Kai ta wani ɓangaren ma kin fi su matsayi a wurina saboda ke 'yar uwata ce.
'Yar uwarka a baki ko?
A'a, ba a baki kawai ba, 'yar uwata ce ta jini. Babu wani abun da zai iya ware mu.
Kyawawan mata 'yan birni ai sun daɗe da raba mu. Ko Balaraba da ta fi ni kyau, bata ƙwace ka ba bare ni.
Haba Mariya, dan Allah ki daina faɗin haka.
Idan ban faɗi hakan ba me kake so na faɗa?
Kin ga, yanzu abin da nake so da ke, ki je ku ci abinci.
Kar ka zarge ni da rashin biyayya idan ka ji ban je ba, saboda na riga da na gaya maka ba za ni ba.
To shikenan, za a kawo miki naki nan.
Eh, wannan dai zan iya karɓa.
Akwai wani abu da kike buƙata kuma?
Babu.
Duk sanda kika ga dama, za ki iya zuwa ku yi hiran ku tare da su.
To.
Ni zan fita.
A dawo lafiya.
Allah ya sa.
Shin ka shirya bin hanya mafi sauƙi domin siyan International Voice Calls? Mallaki manhajar Premium Soft a yau. A manhajar Premium Soft za ka iya siyan Smile, Ratel, Kirani, Alpha Technologies da sauran nau'ikan voice calls a cikin sauƙi. Manhajar Premium Soft tana da sauƙin amfani da sauri gurin siyan international voice calls. Sauƙi manhajar Premium Soft yanzu domin kasancewa cikin sadarwa a kowane lokaci. Kai ɗalibi ne? Ɗan kasuwa ne? Ko kuwa ma'aikaci ne kai? More data mai sauƙi da inganci a manhajar Premium Soft. Manhajar Premium Soft ta sauƙaƙawa abokan cinikayyarta gurin siyan data da katin waya a farashi mai rahusa, inda za ka samu MTN na 1 gigabyte a kan ₦230 kacal, sannan kuma ka samu Airtel na 1 gigabyte a kan ₦300 kacal. Haka kuma za ku iya biyan bills da subscription na TV cikin sauƙi duk a manhajar Premium Soft. Sauƙi Premium Soft yanzu kamar yadda biyan kuɗi abu mafi sauƙi a rayuwarka. Kana neman hanya mafi sauƙi don cire NIN ko BVN ɗinka? Premium Soft sun kawo muku mafita. Za ku iya buga takardar NIN ta amfani da nambar NIN ko nambar wayar. Sannan ku duba bayanan BVN cikin sauƙi a manhajar Premium Soft. Ɗan kasuwa ne kai? Ma'aikacin gwamnati ne? Ko kuma aikin hannu kake? Premium Soft sun kawo maka hanya mafi sauƙi don fito da NIN ko BVN ɗinka babu ɓata lokaci. Ɗauko Premium Soft yanzu a App Store ko kuma Play Store.
Sai data, sai data, sai data cikin sauƙi da inganci.
Ki haƙuri mana, sai fushi kike Hajiya. Na ji daɗin wannan ziyarar da kika kawo mu.
Ni kuma ban ji daɗi ba kwata-kwata da halin da na ganki a ciki.
Ba komai, a hankali ai komai zai wuce.
A haka ne komai zai canja? Ban ga alama ba. Ina ƙaunar ki Fatima, shi yasa na damu da lamarinki. Shi yasa nake jin haushinki idan na ga zaki cutar da kanki.
Na sani gaskiya kike faɗa mu. Ko da zaki ja kunne na, ki dake ni, na san gaskiya ce yasa kike min haka.
Amma Fatima, me yasa ba za ki fahimci abin da muke gaya miki gaskiya ne ba?
Abin da kuke faɗa min akan rayuwata gaskiya ne. Kuma ni ma abin da nake faɗa muku akan soyayyata shine iya gaskiyata.
Hauka da rufe ido kenan.
Kowane masoyi ya san haka. Sai dai zuciyata tana faɗa min wannan tawakkalin daga Allah ne. Sannan kuma ina yi wa mijina fatan alkhairi. Na san zai sama mana rayuwa mai inganci.
Ai ba mijinki ne abin tsoro ba. Abokiyar zamanki ta fi komai haɗari.
Muna zaune lafiya da ita. Tana da sauƙin hali. Za mu fahimci juna nan da wani ɗan lokaci.
Talaka matsiya ce. Bayan talauci wato akwai wasu ɗabi'u nasa marasa kyau. Amma da sannu a hankali za ki gane.
Sai yaushe za ki dawo?
Ban da ranar dawowa kallon bakin ciki. Saboda Fatima, duk sanda na ganki a gidan nan wani irin takaici yake kama ni da bacin rai.
Lokaci yana tafiyar da komai, da sannu komai zai zama labari.
Na baki lafiya. Ina fata kake faɗa tarkon kishiya.
Amin. Kuma na ji daɗi sosai da ziyararki.
Shikenan, ko an juya miki baya ban da ni. Da zarar kin samu kanki cikin wata matsala, ki sanar da ni Fatima.
To shikenan, na gode.
To, sai an jima.
Tam.
Assalamu alaikum.
Na wuni baba.
Lafiya kalau Haidar.
Baba, dama wata magana ce nake so za mu yi.
Allah ya sa dai ba matsala kuka samu kai da ita.
A'a, muna nan tare da ita lafiya kalau.
Madalla, jariri ma yana nan lafiya kalau. Ba komai.
Baba, dama wani abu ne nake so na yi, shine nake neman izininka.
Kaga, faɗi magana ka, ina sauraron ka Haidar.
Baba, aure ne nake so na yi.
Aure kuma?
Eh.
Haba Haidar, bayan yara biyun da aka aura maka, kuma ga Maryam ma an aura maka ita.
Eh baba.
Sannan ka ce za ka sake janyo wani, anya kana cikin hankalinka kuwa?
Baba, yarinyar na riga na yi mata alkawari ne, kuma tana da kyawawan ɗabi'u. Dan Allah.
Dan Allah Haidar. Matsalar auren nan fa da ka ɗauko har yanzu ba a gama ta ba. Kuma sannan kake so a sake ɗauko wata magana ta aure?
Ai yanzu ba ma cikin matsala, kuma ma mun riga mun fahimci juna da su gabaki ɗaya.
To kaga, wai shin ma tukun tambaye ka, wannan aure-auren da kake ta wace sana'a ma kake yi ne?
Aiki nake yi a ƙarƙashin mahaifin matata Fatima.
Haidar kenan, ba fa kai ne mai kamfanin ba. Kuma har sannan kake maganar ƙarin aure? Bayan shi kansa mai kamfanin. Eh, mace ɗaya ce da shi, har yanzu bai ƙara ba.
Ai ba haka ba ne baba. Akwai hali ne. Kuma ita wacce nake so na aura ɗin tana da aikinta baba.
Aha. To yanzu da aikin nata kenan ka dogara?
A'a baba, ba da aikinta na dogara ba.
To yanzu tsaya. Dan tana da aiki, me aikinta zai ƙara ma?
Na yi mata alkawari ne baba.
Yaushe ka san mutuncin alkawari?
Dan Allah, dan Allah a yi haƙuri baba, a bani wannan damar.
Kaga Haidar, wallahi tallahi in kai mahaukaci ne, ni da hankali na. Dan haka ina so ka gaya ma ni ba zan ba ruwana a cikin wannan magana aure. In kuma za ka ƙara ka ce sai ka yi, to ba da yawuna ba.
Babu hannuna a ciki. Lalle wannan yaron na fuskanta cewa duk matsalolin da suka faru a baya laifinsa ne.
Kai. Wallahi akwai matsala idan bai amince ba. Na riga na yi mata alƙawari, kuma bayan alƙawarin da na yi mata ma na riga na karɓi kuɗinta.
Abinci fa ya kammala.
To sannu.
A zubo miki ne ko za ki zuba?
A zubo min kaɗan kafin ya dawo.
To shi kenan. Yawwa, ga abincin ko? Kinga amma dai ban yanka ganye ba.
Kai ki damu, ba damuwa, dama bai dame ni ba.
Ok, to shikenan. Shayin?
A'a. Ba zan sha ba.
Ok, ba za ki sha shayin ba?
A'a, ba zan sha ba. To ke ba za ki ci abincin ba ne?
Ki bari kawai, wallahi na gaji, so nake in shiga in watsa ruwa kafin nan in fito.
Sannu fa. Na gode.
To, na gode. Allah dai ya sa abincin ya yi miki, kin san ba irin abincin ku ba ne ba.
A yadda na ji yana kamshin nan ma dole ya yi daɗi.
Anya, bari dai ki gani in shiga ni kam.
Bai amince ba.
Bai amince ba.
Me kake nufi da mahaifinka bai amince ba, Haidar? Ai tun farko ne ba mai alƙawarin haka da kai ba.
Na sani. Shi sa tun farko na ce mu ɗan ba da lokaci kaɗan.
Haidar, ba dole sai da su za mu yi aure ba. Aure dubu nawa aka ɗaura ba da yardar iyaye ba.
Ba na so mu ɗaura aure ba da yardar iyayenmu ba.
Haidar, dole haka za mu idan bai yarda ba, saboda aure na da ni da kai babu fashi.
Na ɗauki alƙawarin aurenki saboda ina da niyyar cikawa. Me yasa ba za ki bani dama in shawo kan iyayena ba?
Kamar yadda na faɗa maka, duk abin da zan yi iya da lokacin isfayin shi da kuma lokacin yin shi.
Haka ne.
Kawai ka je, zan nemi iyayen da za su wakilce ka. Eh Haidar, da gaske nake. Zan kawo waliyai da shaidu. Case closed, Haidar.
Fatima! A'a, Fatima! Inna lillahi wa inna Fatima! Hasbunallahu wa ni'mal Fatima! Wayata.
Wannan shiri da kuka kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Nakan tashi in shiga cikin kasuwa domin na samu abin haɗi da nake kama mai gidana. Hakan ya sa abokiyar zamana ta kasa tsaye ta kasa zaune.
Har sai da ta gano sirrin da ya sa mai gidanmu yake son cin abinci na a koda yaushe.
Ummata mai sihiri ya daina cin abinci na.
Ai tun ran da na je gidanku na ji ƙanshin girkinta, na san lalle ta mai sihiri mai ƙarfi.
Hajiya, ke ma kin san sihirin?
Ƙwarai kuwa, amma ina da makarin shi. Ga sihirin kuma shi ne makarin.
Dahir Spices?
Duniyar ɗanɗano.
Daina tsorata. Ba dai wannan ne sirrin sihirinki ba? To ni ma na samu na.
Ina uwar gida, ina amarya. Ku nemo Dahir Spices in har kuna son mai gidanku ya ci gaba da kasancewa da ku a koda yaushe.
Ƙamshi,
ɗanɗano.
Dahir Spices, duniyar ɗanɗano.
Dahir Curry yana da daɗin girki ƙwarai.
Gari ya waye, yanzu ido ya buɗe. Kwanan shida ya rufe, ga lokaci ya yayi. Inda so kuma ƙauna ne, so da ƙauna dangi ne. Gaskiya ita ko ɗaya ce, mutum da ƙarya shirme ne. Sai miyo so ba tsoro, gaskiya ita ce horo. Lokaci ne alƙali, shi ya yaye ruɗani. Amaryar lalle, amaryar lalle, amarya. Mace mai kyawu ta fi ƙarfin ai mata gori. Wata mai muni za ka ganta da kyawun hali. Sai miyo tsari kan gaskiya, sai mahaukan turbar tarbiya. To idan ido ya rufe, hankali ke buɗewa. To mu ajiye ɓacin rai, gaba za mu yi hangowa. Kuskure mi gyarawa, sai miyo daidaitawa. Amaryar lalle, amarya.